Assalamu alaikum wa rahmatullah. Masu saurare, za a sauraron karatun raddi kenan akan wani hadisi wanda yake maganar kan cewa wani ya billahi wutar lahira za ta iya cin nama Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wanda Mala Alkanawi ya gabatar da wannan raddin kenan a yau ranar Alhamis 7 ga watan 10 shekara ta 2021. Don neman ƙarin bayani sai a tuntuɓe mu kan lambar wayar Malam Hussein, shugaban matasa, 994640048. Abubakar Muhammad Aljabbari muka yi ƙoƙarin sada ku da wannan zama. A yi sauraro lafiya. Akramakallahu, bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي أنزل على عبد الكتاب ولم يجعل له عوجا. الحمد لله الذي القائل: أم حسبت أن أصحاب الكهف والرقيم كانوا من آياتنا عجبا. إذ أوى الفتية إلى الكهف فقالوا ربنا آتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا. والصلاة والسلام على نبينا وحبيب قلوبنا وسندنا وشفيعنا سيدنا محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Bayan haka, yan uwa musulmi, yau insha Allah za mu gabatar da wannan karatu a cikin wannan majamu'a mai albarka, wato gidan ɗaliban ilimi. Insha Allah za mu gabatar da karatu kamar wanda yanda yake shine tsarinmu na tafiya ta wato wannan makaranta ta Ashabul Kahfi war Raqim, wanda jagoranmu Maulana Amir Wa'izina Ad-Doktor Peace Ambassador Sheikh Dr. Abdul Jabbar Sheikh Nasir Kabara hafizahullah, Allah ya kara mashi lafiya da imani, Allah ya kara tsare shi, ya taimake shi, wanda ya ɗora mu akan wannan koyarwa a matsayin mu na almajiransa. Wace koyarwa ce? Shine koyarwa akan tsari na karantarwa Alkur'ani da sunan Sayyidina Rasulullah sallama, koyarwa akan kula da mutunci da kimar daraja ta Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, koyarwa akan kaucewa duk wata magana daga wajen kowa ta fito wadda ta saba da mutunci da kima da daraja ta Sayyidina Rasulullahi sallama. Wannan koyarwa ce wadda Maulana Mai Wa'izi ne dora mu, ya kwaɗaitar da mu, ya ilmantar da mu akan cewa duk wata magana wadda ta saba wa Annabi sallama, ta ci zarafinsa, to duk inda ta fito mu guje ta. Kuma muna nan akan wannan tafiya, insha Allah akan ta zamu rayu, insha Allah akan ta zamu mutu. Zamu ci gaba da bagwarmaya akan fito da hadisan gaskiya, zamu ci gaba da bagwarmaya akan yin bal da rushe duk wani hadisi wanda ya saba ya ci mutuncin Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, to za mu yi kutufal da shi kamar yadda za mu kawo shi yanzu a cikin wannan a karatu namu. Insha Allah za mu kawo hadisi mai ban mamaki, hadisi ne wanda ke cikin Bukhari, ke cikin Muslim, wanda ƙarya ne amma kuma gashi da isnadi da komai, wanda a wajen wa'annan 'yan majan da shauransu, a wajen su wannan hadisan ingantattu ne, sun yarda da su, wanda mu ba mu yarda da su ba. Cin mutunci ne da ƙage da ƙarya ga Sayyidina Rasulullahi, ƙarya ne, tatsuniya ce, ba a yi hadisin ba. Za mu tabbatar insha Allah da tabbatarwa Allah, za mu kore cin mutuncin insha Allah da korewa ta horewa ta Ubangiji subhanahu wata'ala. Ga hadisin za mu kawo shi kamar haka. To idan muka koma Sahihu Muslim, hadisi na 904 a cikin littafin Muslim, Imam Muslim, za mu ga wani hadisi dogo dogo ne hadisin zan da yake magana akan cewa Annabi sallallahu ya ce ya yi nasu, dogo ne, zan ɗan karanto iya illa iya muhallin shahid ɗin saboda kan audio ɗin ya tsayi. Ma'ana hadisi ne da yake magana akan cewa Annabi sallama ya ce wata da rana ba sa yin rashin lafiya saboda mutuwar wani. Ya ce wata da rana wato ayoyi ne daga cikin ayoyin Ubangiji.
Wata da rana ayoyi ne daga cikin ayoyi na Ubangiji, ba sa kisfewa sai rashin lafiya don wani ya mutu. Haka hadisin yake magana a kai, wai lokacin da wato ainihin a Ibrahim Mu'azzam, ɗaya daga cikin wato ‘ya'ya ɗa daga Sayyidina Rasulullama ya rasu, aka samu wannan kusufi ɗin, sai mutane suke ta faɗa ai saboda mutuwarsa ne. To wai sai annabi ya faɗi wannan magana. To ga muhallin shahid abin da faɗa cikin hadisi, ni ba wannan ne ma magana ta ba. To a muhallin shahid nan shine a can gaba da hadisi sai aka ce wai annabi sallama ya ce wai annabi ya shiga sallah, yana cikin sallah sai yake cewa a cikin sallar wai laqadi ji abin nar, yana cikin sallar sai ya ga an zo mishi, an zo da wuta, wuta ta lahira, ba irin wuta ta kunna abinci ba wanda muke kunna yanzu, ta lahira wai. Sai annabi ya ce wa zalikum hina ra'aytumuni ta'akhartu, ai ya ce an zo da wuta, an zo mun wuta ta lahira wadda ke kona kafirai da mujrimai ta lahira. Yace wannan lokacin ai ya ce shine lokacin da kuka gana dinga ja da baya ɗin nan, ina ta ja da baya, ina ta da baya. Yace ai da kuka yake ga sahabbai a sallah da kuka ina sallah ina ja da baya, to ai wuta ce aka zo da ita. Yace ina ja da baya ne mukhafatan an yusibani min lahfiha. Wai annabi sallama ya ce sai na dinga ja da baya ina tsoron kada tirarin azaba na raɗaɗi na wannan wutar ya same ni. Aka Muslim ya rawaito a wannan lafazin. An zo da wuta, an kusanto ta. Akwai ruwa da ta ce kusanto da shi, za mu kawo ta nan gaba insha Allah. A wannan ruwaya dai an zo da wutar, annabi yana cikin sallah sai aka nuna mishi ita, har ta kai ta kawo annabi yana ganin wutan nan ya ji tsoro ya ja da baya dan kar wannan turarin azaba nan wannan wutar ya shafe shi. Mai wannan hadisi yake nuna mana? Annabi ba shi da ainihin wato kariya daga wuta. Suna so suna mana shi a tashi kan shi annabi wuta ta iya cin namansa, wuta ta lahira za ta iya cin naman annabi sallallahu alaihi wasallam. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ga wuta can ta duniya ma ba ta lahira ba ma, Ubangiji ya tseratar da sayyidina Ibrahim, Allah ya umarci ta zama sanyi, ta zama mushi ni'ima, bata kona shi ba. Wuta ta duniya bata ci annabawa ba, sai wutar lahira ce za ta ci annabi sallallahu alaihi wasallam. Yanzu ga annabi ya ga wutar an nuna mishi ita, yana gudu yana ja da baya dan tsoron kada tararin azaba na wannan wutar ya kona shi. Haka suka faɗa, annabi ya faɗa ta'akhartu makafatan an yusibani min lafhiha, ya ce na dinga ja da ba dan tsoron kada tararin azaba wannan wutar ya kona ni, har zuwa ƙarshen hadisi. Wannan shine malin shafi. To bara mu koma ɗaya hadisin na gaba. To ga hadisi na gaba shine hadisin Bukhari, Sahihul Bukhari, hadisi mai lamba 745, shi ma dogo ne, bara mu tafi kan muhallin shahid. Fa qala, sai ya ce qad da nauta minni aljanna, an kusanto mun da aljanna, har zuwa ƙarshe inda za mu tafi kan muhallin shahid. Yake cewa wadanat minni naru, ya ce a sannan wuta ta kusanto a tare da ni, ma'ana an matso mishi da wuta, an kusanto da wuta kusa da shi annabi sallama, hatta qultu, har sai da nace, ma'ana Allah ya kusanto da annabi wuta, gashi ga ita wutar lahira wanda ake sa mujrimai da kafirai. Yace hatta qultu, har sai da nace ai rabbi, ya Ubangiji, wa ana ma'ahu, ni ma na tare da su, ma'ana ni ma dan wutan ne. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. In ka koma Musnad na Imam Ahmad a sharɗin Muslim zaka ji na cewa wa ana fihim ya Rasulullah, ni ma dan wutan ne. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wai da aka kusanto da annabi wuta, wai har sai da annabi sallama ya dinga cewa wa ana ma'ahu, ni ma ina tare da su, ma'ana ni ma ina dan wutan ne. A ruwaya Ahmad wa ana fihim ya Rasulullah, ai ya Rabbi, wa ana fihim, ni ma ina cikin yan wutan ne. Wai saboda kusanto mai da aka ita. Har shine wancan hadisi na Muslim da yake cewa ai shine ya dinga cewa wai ta'akhartu mukhafatan an yusibani Na dinga ja da baya dan tsoron kada wannan tararin azabar wuta jahannama ya ƙona ni. To a wannan ruwaya ta Musta Bukhari ga ta nan a lambar hadisi na 400 na 745, har ma da aka matso mai da wuta kusa da shi, bayan ya ja da baya yana tsoron kar ta ƙona shi, sai ma yake ƙara wa annabi Allah tambaya, ce ai ya rabbi, ya ubangiji, wa ana ma'ahu, ni ma ina wutan ne, ni ma dan wutan ne? Mana saboda yadda aka matso da wuta take nema ta ƙona annabi sallallahu alaihi wasallam. Wutar lahira fa, wutan mujirmai da kafirai aka turo ta, Allah ya kusanto wa annabi, take nema ta ƙona annabi, har annabi ya dinga ja da baya tsoron kar ta ƙona shi. Yana gaya sahabbai cewa yana yayi gudun ta ne kar azaba wutar jahannama ya ƙona shi, wutar ya ƙona shi. A wannan ruwaya ta Bukhari kuma gashi annabi yana cewa wai ni ma dan wutan ne, mana saboda yanda ya ga Allah ya matso da ta kusa da shi, yadda take kai kamu za ta ƙona shi. Inna lillahi wa inna ilaihi. Wuta ta ƙona annabi sallallahu alaihi wasallam. Ga annabi yana tambaya wai shi ma dan wutan ne? Annabi fa, kai inda zaka san mutanen da cikakkun mutsiyata ne, tsinannu ne, tatattun yan iska ne. Annabi wai yana cewa wa ana ma'ahu, ni ma ina cikin yan wutan ne. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kaga wannan hadisi na riƙe annabi shi kanshi bai da garanti, bai ma san cewa dan wutan ne shi ko dan aljanna ne, ba shi ma da garanti dan aljanna ne shi. Dan gashi yana tambaya da tararrun wutar ya kan bala'in ya bala'i, yana cewa ubangiji to ni ma dan wutan ne. In kuma annabi yana da garantin shi dan aljanna ne, kenan wa iyazu billah yana wa annabi, yana wa Allah isgilanci kenan. Wa iyazu billah, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Sai ka san mutanen nan mutsiyata ne. Annabi ke gaya wai shi ma dan wutan ne, yana tare da yan wutan. Annabi fa. Ga ruwaya Ahmad 14417, gashi inda yake cewa, shi ma dogon hadisi ne, innahu laysa min shay'in tu'adunahu illa qad ra'aytuhu fi salati hadhihi. Ba wani abu da ubangiji zai muku ya muku alƙawarin sa nan gane da abin da ya shafi aljanna da wuta, fa sai da na gan shi a cikin wannan sallatawa. A cikin Musnad na Imam Ahmad suka ce annabi yake faɗa. Wannan hadisi ne sahihi akan sharɗin Muslim. Sai yake cewa wala qad ji'a bin nari, ika an zo da wuta, fa zaka hina ra'aytumuni ta'akhartu. Yace lokacin da kuka ga ina dan jajja da bayan nan, to ai lokacin wuta ce aka zo da ita ta lahira da ake kona mujrimai da kafirai, ita aka zo mun da ita. Yace da kuka ga ina jajja baya ɗin nan, to ai wuta ce aka zo aka kusanto mun da ita. Makhafatan an yusibani min lafhiha. Yace ko za ku ga ina jajja da baya, ina gudu tsoron me? Dan ka tirin azaba, tirin zafin wutar azaban nan ya ƙona ni. Sai yake ce hatta qultu, har sai da nace, wai fa annabi ne shi faɗa wannan magana, ai rabbi, nace ai ya ubangiji, wa ana fihim, ni ma ina cikin yan wutan ne, ina cikin mujirman da ake ƙona wasu ne, ina cikin yan wutan ne. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Gashi nan karar cikin Musnad, hadisi ne sahihi akan sharɗin wato Muslim, cewa me? Ai rabbi wa ana fihim, ni ma ina cikin su. Kamar wanda ruwa da makaranta ta Bukhari yana cewa me? Ai rabbi wa ana ma'ahum, ina tare da su. To wannan ruwaya ita kuma tana cewa ai rabbi, ya ubangiji, wa ana fihim, ni ma ina cikin yan wutan ne. Wai yanda ubangiji ya kusanto ta, kamar yadda makaranta hadisin Bukhari can da kuma Muslim, yanda ubangiji ya kusanto mishi da wutar gaddagar za ta ƙona shi, tirin azaba wuta zai ƙona shi, annabi ya da baya. Sai yake tambaya ubangiji, to ya ni ma za a ƙona, ni ma dan wutan ne da za a ƙona da ita? Annabi fa yake tambaya wai shi ma dan wutan? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Annabi suke gaya wannan abun fa, suka rawaito suka inganta. Wa'annan ƴan majan da shauran masu mara musu baya, wa'annan hadisan a wajen su fa ingantattu ne. Ya tabbata wutan nan ta za ta ƙona annabi, har wutan lahira fa wai ta za ta ƙona annabi, har annabi na tambayar ubangiji na cewa wai shi ma dan wuta ne. Da mun me ai bayan da za a yi wuta ta ƙona ka sai kai dan wutan ne. To yau gashi za ta ƙona annabi, annabi ba shi da kariya da wuta.
Ma'ana jikin annabi wuta ta lahira za ta iya cinsa. Jikin annabi fa, wanda shi kanshi tararrun wannan wato tararrun azabar wuta ba wanda yake taɓa sai wanda yake mujrimi, wanda za mu kawo nan gaba. ‘Yan wuta ne Allah yake musu irin wannan azaba, tararrun kanta ya kara musu tararrun azabar wuta. ‘Yan wuta Ubangiji yake Allah yake musu irin wannan azaba. Sai gashi annabi suke cewa wai annabi shi ma Ubangiji ya kusanto mai da wuta gab ta gab, gashi ne jikinsa har yana ja da baya, har yana tirin dan yana gudun tsoron tirin azabar wuta kai kona shi, har yana tambayar Ubangiji wai shi ma dan wuta ne da har za a zo a kona shi da wutar wuta ba. Annabi suke gaya wannan magana ba. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Gashi na cikin Musnad. To mu kalli wannan hadisin mu gani. Hadisi ne na da yake cikin Bukhari, hadisi na 806. Yana magana shi ma dogo ne, na ɗauko iya muhalli shahidi. Yana magana da lokacin da aka fuskantar da ɗan wuta kusa da wuta, aka fuskanto da wuta kusa da shi. Shine ke cewa maqbilu bi wajhihi qiblan nar, lokacin da aka fuskanto da fuskarsa kusa da wuta, ma'ana aka jawo wuta kusa da shi. Fa yaqulu, sai wannan ɗan wuta ya ce, Rabbi, ya Rabbi, ya Ubangiji. To sai ce, ya Rabbi srif wajhi anin nar, Allah ka nisantar da fuskata ga barin wuta. Qad kashafani rihuha wa ahraqani zaka'uha. Yace ya Ubangiji Allah, lokacin da aka fuskanto da dan wuta kusa da wuta, zai ce ya Ubangiji Allah, ka janye, ka kautar da fuskata, ka nisantar da ni daga wannan wutar, ka nisantar da ni daga wannan wutar, domin wutar azabarta, zafinta ya ramar da jikina, jikina ya ƙone ya ƙanƙanci. Ga malishai sai yake cewa wa ahraqani zaka'uha, tartsatsinta, tarrin zafin azabarta ya ƙona mun jiki. Wannan zaka'uha shine mahallin shahid mu a cikin wannan, shine tarrin zafin azabar wuta ya ƙona mun jiki. Waye yake faɗan wannan abun? Dan wutan da aka fuskanto da shi daga wuta shine yake cewa tarrin zafin azabar wuta ya ƙona mun jiki. Shine wancan tarrin zafin azabar da aka ce aka rawaito cikin Bukhari da Muslim da Musnad din da muka kawo, da na Muslim din da na Bukhari da Musnad da aka kawo cewa annabi yana sallah, Allah ya kusanta mai da wuta kusa da shi, kusa da shi, ya kusanta mai da wuta kusa da shi. Sai aka ga Annabi sallama yana ja da baya, sai ce na ja da baya dan tsoron kada tunanin azabar wutar ya kona ni. A hadisi na gaba amma Allah yake cewa to ni, amma Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa ni ma dan wutan ne, ni ma dan wutan ne. To wannan tunanin azabar wutar da annabi ya gudu kai ya kona shi, to shine nace azabu wannan tunanin ba kowa ne ake mai azaba da wannan tsananin tunanin azaba na wuta ba, sai wanda yake mujrimi. To gashi nan shine wannan, gashi wannan mai sako ne an kawo shi kusa da wuta, yana cewa wa ahraqani zaka'uha, tunanin zafin azabar wuta ya kona min jiki. Shine wancan tunanin zafin azabar wutar da Allah Ubangiji ya so ya kona annabi da shi, annabi ya fita ya ja da baya dan tsoron kada Allah ya kona shi da ita, har annabi yana cewa shi ma dan wutan ne. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Irin azabar da ake wa mujrimi ba, irin kalar azabar da wannan azabar ta wuta, ita Allah ya soye wa annabi sallama ita, sai da annabi ya fita a guje ya jawo wutar baya. Daga baya Allah annabi yake tambayar Ubangiji, shi ma dan wutan ne za a yi mashi yadda ake wa mujrimai? To gashi nan dan wutan ne fa yake faɗa wannan wa ahraqani zaka'uha, sirrin zafin azabar, tsadarin azabar wuta ya kona mun jiki. To shine wanda Allah Ubangiji ya so ya kona annabi da shi, annabi ya fita a guje. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Annabi fa suke ga wannan magana, suna kwatanta shi da irin azabar da ake mujrimi da irinta za a yi wa annabi, annabi ya fita a guje. Wai an fuskanto mai, annabi lokacin da suke ce an fuskanto mai da aljanna kusa da shi, an fuskanto mai da wannan kuma wutar kusa da shi, har yana cewa shi ma dan wutan ne da za a kona shi da wuta.
Fatar jikin naman Annabi sallama ba shi da lamuni, wuta za ta iya ƙona shi. In har annabi zai yi wuta ta ci shi, a duk duniya ba ɗan da zai kuɓuta. Annabi fa, annabi sallama, ga annabi a Ibrahim can alaihi salatu wassalam, wutar duniya ma Ubangiji Allah ya kare shi da ta zama mishi sanyi. Sai shugaban annabawan gaba ɗaya sayyidina sallama a ce shi ta lahira ba ta duniya ba, wai da ta lahira aka za a hukunta shi tun a duniya, za a kona shi. Har yana cewa uban yana tambayar Allah, to shi ma dan wutan ne da za a kona shi. Wannan magana ta muni. Gashi nan wannan hadisin da na kawo yanzu yana cikin lambar 300 a 806 a cikin Sahihul Bukhari. Kuma a wajen waɗannan ƴan majan da waɗannan tarkacen tsaye da suke goya musu baya, waɗannan hadisan ingantattu ne. Eh, wuta za ta iya cin naman annabi, naman annabi ba shi da tsari ga wuta. To bara mu ji ita kanta wutar a kusanto da ta kusa da mutum, wutar kanta a kusanto da kai kusa da mutum. Wai shin mutanen kirki ake kusantowa ko kuma ƴan iskan gari ake kusantowa? Yanzu gashi a wannan hadisin mun tabbatar da cewa ba fa mutanen kirki ba ake kusantowa ba da wuta ba, ita kanta wutar ƴan iska bujirmai Allah yake kusantowa da wuta ta ƙona su, yana kusanto da ta ga ƴan iska mujirmai. Duk wani mutumin kirki Allah yana janye wuta gabarinsa. Bara mu ɗauko wani hadisi a cikin Bukarin inda zai ke tabbatar muku da wannan magana ƙarya ce, bara ku ji. To ga wasu hadisi kafin mu je wancan, bara mu ɗauki wannan mu bi shi tsari wanda suke tabbatar da cewa wancan hadisin ƙarya ne na cewa an kusanto da annabi wuta ta zo gab da shi, gashi na annabi sallama a Allah Ubangiji ya kusanto mai da ita, an matso da ta kusa da shi, dab da shi, har sai da ya ja da baya dan tsoron kada tararin azabar wutar ya kona shi. Har yake cewa ma sai da ya tambayi Allah wai shi ma dan wutan ne da za a kona shi. To bara ku ji wannan cikin Bukarin kuma hadisi na 749 da hadisi na 6362 a Bukari, sai hadisi na Muslim 2359, 2359 na Muslim. Bara ku ji abin da suke faɗa. Ga lafazin ɗaya daga ciki na Bukari, wato hadisi na 749 daga Anas ɗan Malikin, haka suka ce wai annabi ya kan mambari zuwa dai ƙarshe, sai yake cewa laqad ra'aytu al'ana منذ sallaitu lakum salata, yace haƙiƙa a yanzu tun lokacin da ne muku sallah naga aljanna wan nar da wuta. Sai ce me mumassalataini fi qiblati hadha aljidar, an na gansu an masalta mun su, ma'ana an kawo su a siffa ba a zahirin wuta da aljanna bane, a hoton su Ubangiji yayi hoton su, ya kawo masa siffar sa, ya nuna masa siffar wutar da aljanna, ba asalin wutar da aljanna bane, a'a siffa ce kawai, kwatance ne Ubangiji ya kawo irin ya nuna masa surar su, surar wutar ya kawo ya nuna musu. Allah subhanahu ta'ala ya nuna annabi sallama. Shi ne annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa bayan ya ce a yanzu haka ne magana da ku, hakika a wannan sallatawa Allah Ubangiji ya suranta mun wuta da aljanna, na gansu a jikin a ɓangaren kibla na wannan katangar, ma'ana a jikin katanga Ubangiji ya kawo mashi hoton wuta da aljanna, ba asalin wuta da aljanna bane. In ka koma ruwaya ta a cikin Bukarin, abinda zai ƙara fito maka da wancan lafazin, sai yake cewa in a cikin hadisi na 2359 yake cewa annabi ya ce inni suwirat liyal jannatu wan nar, inni suwirat liyal jannatu wan nar, yace ni hakika an suranta min wuta da aljanna, fara'aitu ma, sai na gansu duna hadal ha'id, gaba ga wancan, ga wannan garin bango. Ma'ana wannan yana cewa wannan sorry ke cikin Muslim, afwan, hadisin Muslim kenan, wannan na Muslim kenan, na Muslim, na Muslim, na Muslim kenan.
Hadisi 2359, yana cewa inni suwirat liyal jannatu wan nar, an kawo mun hoton aljanna da wuta, mana an fito mun da surarsu, ba asalin wutar da aljanna ba ce. Fara'aituhuma dun al-hadal haid, sai na gansu a jikin wancan gaba ga wancan bangon, ma'ana sai na ga Allah ya suranta musu jikin wani garu ko bango, anan na gansu, ba asalin su bane, surar su aka zo da Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wannan a cikin hadisin Muslim kenan. Mu ƙara koma Bukhari, shi ma a wayar Bukhari ya kawo cewa hadisi na 6362, irin lafazin Muslim, yace mai innahu suwirat, afwan, innahu suwirat liyal jannatu wan nar hatta ra'aytuhuma wara al ha'id. Gashi ba hadisi na 6362 suka ce Annabi ya ce a cikin Bukhari, an kawo mun surar aljanna da wuta, an suranta mun su, hoton su, ba wai asalin aljanna da wutar bane, har sai da na gansu a bayan garu, ma'ana bango, na gansu a jiki, an suranta musu kamar yadda ake yin wato majigi, yadda ake yin a sa a jikin bango, inda za ga gidan sinima, gidan kallo haka, ka dinda kallon abu haka a jikin bango, TV na jikin bango haka. To haka aka yi wa Annabi, aka nuna masa hoton aljanna da wutar ya gansu. Haka Bukhari ya kawo a wannan lafazin na dubu hadisi na 6362. Muslim shi ma ya kawo a hadisi na 2359. Bukarin ya ƙara kawowa kamar yadda na kawo a baya, hadisi na 749, cewa wutar ba ma asalin wutar bace aka nuna na salama, ba asalin wutar lahira aka zo da ta ba, a'a, hoton ta kawai aka suranta mai kaman TV haka aka yi mashi, kaman TV, kamar yadda kake kallon TV, yadda za ka sa TV ka kalla, haka aka yi masa shi, Annabi ya kalle ta. Haka suka kawo a wannan lafazan, a wannan hadisan. Amma kuma ka koma can baya fa, Bukarin da Muslim din sun tabbatar da sun kuma kawo cewa ai wutar aka kusanto da ta kusa da Annabi, har ma Annabi sallama ya dinga ja da baya, yana tsoron kada tunanin azabar wutar ta kona shi, har ma yana yi wa Allah tambaya cewa wai shi ma dan wutan ne da har za a mishi wannan azabar da wutar. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Yanzu kuma gashi sun zo suna karyata kansu, kuma suna cewa a'a, ai hoton wutar aka kawo, TV aka yi mishi na wutar, ba asalin wutar ba ce. Kuma can kuma sun ce wutar ce asalinta, har ma Annabi yana ja da baya yana gudu kan ta kona shi, har yana ja da baya yana gudu kan ta kona shi, kai har ma yana cewa wai shi ma dan wutan ne. Da wannan lafazin ba suka ce Annabi ya faɗa, ai rabbi ana fihim, arwayar Muslim da Muslim da na kawo, arwayar Bukhari, ai rabbi ana ma'ahum. Da ya ga wutar fa gadan gadan za ta kona shi, ya ja da baya, yake cewa Ubangiji, ni ma dan wutan ne, ina cikin yan wutan ne, ma'ana ni ma da za a yi mun azabar da wutar ina daga cikin su ne. Ga sharrin da suka kulla manzon sallama ba, amma gashi sun zo suna warwarewa a kansu. Ga Bukhari yana cewa ƙarya ne, ba wutar bace asali, tibinta hotonta aka nuna na sallama. Yana ƙara faɗa a waje guda biyu. Ga Musulun shi ma yana tabbatarwa ƙarya ne, ba wutar bace asali, a'a, hotonta aka ɗauko, surar hoton wutar aka ɗauko aka nuna na salama ita, ba wutar bace ta asali. Kuma me, ba a kusa da Annabi take ma, ba gar da aka kawo hoton ba, a'a, a jikin bango aka yi masa shi, aka mata shi kamar irin tibin bangon nan, aka manne ta, aka fito da ita a jikin bangon, ya dinga ganin surar hoton, ba asalin wutar bace, surar ta ce aka mai hotonta, kamar yadda zaka sa TV ke kallo, kana kallon mutanen da suke a cikin TV da suke acting na drama ko na film na komai da kake kallon suna yi. Ai ba asalin mutanen bane zaka sa hannu ka kamo su, hotonsu ne aka tsara komai da komai kake kallo. Amma da zaka fasa tibin ba za ka gansu ba, da za ka fasa abin ba za ka gansu ba, dai ka ga wayoyi. Ba wai su ɗin ne ka kama su ƙarara suka fito kuke magana kai da su ba a wajen, su ne, amma hotonsu ne, tsarinsu ne aka tsara shi haka, aka tsara a cikin wannan tibin ko abin kallon ake kallo a ciki. To.
To fa haka fa aka tsara wutar aka yi yadda suka kawo a wannan ruwayar. A wannan ruwayar haka aka tsara annabi wuta da aljanna, ya gansu a kusa da shi, ya gansu a hoton, an masa majigin su, an masa TV jikin bango, yana kallon hoton su. Ba asalin wutar bace da suka faɗa a can. Su kuma suka ce har ma annabi yana gudun ka ta kona shi, yana cewa shi ma dan wutan ne. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kuma mun karanta a baya, Bukarin ya tabbatar da cewa ita fa wuta ba a kusanto ta fa sai ga wanda yake mujrimi fasiki, dan wuta ake kusantowa da wuta, kamar hadisin da muka karanta a baya yanzu, inda ya tabbatar da cewa dan wuta ne ake bujo mai da wuta, har ma yana neman tsare da ita, har yana cewa tarrin zafin wuta yana tafarfasa shi, yana kona shi. Yau suka ce annabi shi ma ana mishi irin wannan, har yana cewa shi ma dan wuta ne. Annabi sallallahu alaihi wasallam suke ga wannan iskanci da rashin mutunci. To dan kar karatun ya tsaye, bara in dan kawo wani kaɗan sai in rufe da shi. To yanzu mu dubi wannan hadisi na cikin Bukhari, hadisi mai lamba na 2840. Shi kuma ya ce daga Abu Sa'id al-Khudri, wai yana ya ce sami'tu sallama yaqulu, sami'tu an-nabiyya sallallahu alaihi wasallam yaqulu, da sallama yana cewa man sama yawman fi sabilillah, wanda duk yayi azumin wata rana saboda Allah, ba'ada Allah wajahu anin nar 70 kharifan, Allah zai nisantar da fuskarsa tsawon tafiya tsakaninsa da wuta. Allah zai nisantar da fuskarsa tsakanin shi da wuta tsawon tafiyar shekara 70. Duk mutumin da ya yi azumi na rana ɗaya saboda Allah, rana ɗaya kawai, wata rana kakin tata kai azumi rana ɗaya saboda Allah, to Ubangiji Allah zai nisantar da fuskarka gabarin wuta tsawon tafiya shekara 70. Idan muka koma Muslim, shi ma ya kawo a cikin ruwayarsa ta 1153, shi ma ya kawo cewa ma min abdin yasumu yawman fi sabilillah illa ba'ada Allah bizalika al-yawm wajahu 'anil nar 70 kharifan. Babu wani mutum da zai yi azumi, babu wani bawa da zai yi wani azumin rana ɗaya saboda Allah, ana ɗaya kawai saboda Allah, ba sai Ubangiji ya nisantar da fuskarsa don a wannan ranar da wannan azumin na wannan ranar, a dalilin wannan azumin na wannan ranar Ubangiji zai nisantar da fuskarsa, zai nisantar da fuskarsa ga barin wuta tsawon tafiya shekara 70. Ma'ana duk mutumin da ya azumi guda ɗaya tallintal, kamar yadda Bukari ya kawo da Musulun suka kawo a wannan lambu da na faɗa, cewa duk mutumin da ya azumi guda ɗaya, musulmi ya azumi ɗaya saboda Allah ya yi na wata rana guda ɗaya, to Ubangiji Allah zai kalli wannan azumin, albarkacin wannan azumin zai sa Ubangiji Allah zai sa zai janye, zai nisanta fuskar shi tsakanin shi da wuta tsawon tafiya shekara 70. Mutum gama gari fa, mutum gama gari idan ya azumi kwa ɗaya, azumi ɗaya tallin tal kawai zai, Ubangiji ya nisanta fuskarsa tsakaninsa da wuta tsawon tafiya shekara 70. Amma yau ga annabi, Allah yana kusanto da fuskarsa tsakanin shi da wuta, har annabi yana ja da baya yana cewa shi ɗan wuta ne, shi ma ɗan wuta ne, yana tambayar Ubangiji saboda gudu. Annabi ya ce ya ja da baya ne saboda gudun zafin tirarin azabar wannan wutar dan kada ya kona shi. Amma ga wani can azumi ɗaya kawai zai azumi tallintar ɗaya zai tallintar, Ubangiji ya yi alkawarin zai nisanta tsakanin shi da wuta tsawon shekara, tafiyar shekara 70. Amma annabi shi kuma gashi ana kusanto da shi da wutar, gashi ga wuta. Ga mai azumi ɗaya wanda bai kai annabi ba, duk girman azumi ya kai annabi, duk daraja annabi azumi ya kai annabi, amma azumi ɗaya yakan sa a nisanci mutum, a nisantar da mutum daga barin wuta tsawon shekara 70. Amma annabi shi kuma ba shi da wannan kimar darajar da za a nisantar da shi daga wuta, har ma kusanto mishi da wutar ake, yana ja da baya, yana gudu, yana jin tsoro kar ta kona shi, har ma yana ta shi ma shi dan wutan ne, shi ma dan wutan. Wa ana fihi, ay rabbi ana fihim. A wata ruwaya ay rabbi wa ana ma'ahum, ni ma ina cikin su ne, ni ma dan wutan ne. To sai ka ce shi annabi baya wannan azumin ne, kaddara shi kenan Tun da aka suke su kalle shi, to shi annabi baya wannan azumin ne na kwana ɗayan, bai taɓa yin wani azumi ba wanda Allah zai nisanta fuskar tsakanin shi da wuta tsawon tafiya shekara 70? Shi annabi bai taɓa yi ba? Ko kuma ana so a ce a cikin al'umma na salama akwai wanda ya fi annabi iya bauta, iya ibada, iya ibada tashi da ta kai tafi ƙarfi, tafi ta annabi ƙarfin lada, tafi ta annabi daraja da kima a wajen Ubangiji, tafi ta annabi albarka da alkhairi a wajen Ubangiji, da har Ubangiji zai iya lamun cewa wani ya nisanta shi tsakaninsa da wuta tsawon shekara 70, amma ko bai iya lamun cewa manzon sallama ba tsakanin shi da wuta, har ma yana kusantowa da annabi, har ma annabi yana gudunta kar ta ƙona shi, har ma yana cewa ya Ubangiji, ni ma dan wutan ne. Ka ji rashin mutunci ba, mutum gama gari ya azumi ɗaya, gama gari mutum ya azumi ɗaya, azumi ɗaya na zai nisantar da shi gabarin wuta tsawon tafiya shekara 70. Kuma lissafin duniya ba irin na lahira ba fa, lissafin duniya abubuwan kai, lissafin lahira ba na duniya ba. Mun san kwanakin lahira sun fi na duniya. To lissafin fa, a lissafin kwanakin lahira kai ba shi ma a na duniyan ne shekara 70 wasa ce, amma annabi ba shi da wannan immunity din, annabi bai da wannan kariya. Haka suka siffanta annabi sallallahu alaihi wasallam. Mutsiyata maƙaryata, Allah ya isa mu, Allah ya isa mu, mutsiyata maƙaryata. Haka suka siffanta wannan ƙaryar ga annabi sallallahu alaihi wasallam. Waje hadisi na gaba dan takaitawa. To daga cikin hadisan da suke tabbatar da hujjojin da suke tabbatar da ƙaryar waɗannan hadisan, ƙarya ne, ƙarya suke wa annabi. To akwai wannan hadisin cikin Sahihul Bukhari din, hadisi na 7433, hadisi na 7437, 7437, hadisi na 7437 a Bukhari. Me yake cewa? Yace ta'kulun naru ibna adama, wuta tana cin jikin ɗan adam, dukkanin wani sassa na jikin ɗan adam wuta ta iya cin sa, illa asar sujud, amma banda wajen alama ta sujjada. Yace me? Harrama Allahu ala nari an ta'kula asar sujud, Allah ya haramta wa wuta ta ci inda alamar wajen alamar sujjada. Kaji fa Allah ya ce, suka ce annabi ya ce a cikin Bukhari a wannan lambar, annabi ya ce me? Wuta tana cin dukkanin sassa na jikin ɗan adam, amma banda wajen alamar sujada. Duk inda alamar sujada take, Allah ya haramta wa wuta ta taɓa wannan naman ta ƙona shi, ta ƙona duk inda yake. Alamar sujada ta fi manzon Allah a wajen waɗannan mutanen sallallahu alaihi wasallam. Alamar sujada, yau ga annabi yana gudun wuta za ta ƙona shi, yana ja da baya, yana cewa yana ja da baya tsoron kada tururin azaba na wutar ya ƙona shi, har ma yana cewa Ubangiji ni dan wutan ne. Amma yau ga sun rawaito hadisin kuma da kansu, kuma sun ce annabin kuma ya ce dukkanin sassa na cikin ɗan adam wuta tana iya cin sa, amma fa banda me? Banda wajen da yayi sujjada. Abinda nake nufi anan, duk mutumin da ya shiga wuta ya aikata laifi, yayi zunubi, musulmi, wuta ta kona shi, amma fa akwai wani waje na a jikinsa wanda ba ta kona ba, shine me? Wajen sujjada. Haka suka ce duk wajen da yake alamar sujjada ne ba ta kona ba. Abin da nake so in ce anan shine alamar sujjada, Allah ya amintar da alamar sujjada ga barin wuta ta ci wajen da yake akwai alamar sujjada, amma fa annabi Allah bai lamunce wa namansa ba, wuta ta iya cin shi ko da yaushe. Alamar sujjada a wajen su ta fi annabi, domin ita ga ta alamar sujjada yanzu mun ji sun ce asar sujud wajen mun sun ce ta'kulun naru ibn adama illa asar sujud, harrama Allahu ala an-nari an ta'kula athar sujud, rawahu al-Bukhari. Haka suka ce Allah ya haramta wa ɗan adam wuta ta ci naman, afuwan kai, wuta za ta iya cin naman ɗan adam, amma ba banda wajen alamar sujada. Suka ce Allah ya haramta wuta ta iya ƙona, wuta ta ƙona wani waje wanda alamar sujada take a wajen a jikin mutum musulmi. Amma shi kuma annabi Allah bai haramta wuta ta ƙona shi ba. A wajen musu alamar sujada ta fi manzon Allah sallama. Shi sa suka ce mutum ne kaman kowa.
Dole ka yadda mutum ne kamar kowa. Duba ga rashin mutunci ba, alamar sujjada, alamar sujjada, suna cewa Allah ya haramta wuta ta ƙona wannan wajen. Duk wani waje wanda yake alamar sujjada ne, annabi ya ce har Allah ya haramta wuta ta ƙona wannan wajen. Wuta ba ta isa ta ƙona wannan wajen ba. Allah ya lamunce wannan wajen, Allah ya kare shi daga azabar wuta, ba ta taɓa ƙona wajen ba. Amma shi kuma annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, shi kuma ba shi da wannan kariyar, ba shi da wannan immunity din, ba shi da wannan tsayarwar. Allah bai mai alkawari ba. Shi ma annabi wuta ta iya kona shi a kowane lokaci. Gashi nan sun faɗa kama da da muka kawo yanzu. A wajen su annabi zai iya konewa, wuta za ta iya cin shi ta lahira. Wutan lahira muke magana, ba ma ta duniya ba, ta lahira. Wutan lahira za ta kona annabi, za ta iya cin annabi, za ta iya kona shi. Gashi yana ganin ta yana gudu don kar ta kona shi, har yana cewa ya Allah, ni ma dan wutan ne. Amma nan ita wajen sujada, ita kuma banda wannan wajen, ita kuma wuta ba ta ci wajen ba. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. To wannan yake tabbatar da cewa wancan hadisan ƙarya suke, ƙarya. Da wannan dalilin da wanda na kawo a yanzu da suka tabbatar da cewa ita wuta ana azumi ɗaya ma an kai za a nisantar da kai daga wuta tsawon tafiya shekara 70, yana tabbatar da cewa ƙarya ce waccan magana. Da kuma hujjojin da na kawo a baya suna tabbatar cewa ƙarya ne wannan, ba a yi su ba, ƙarya ne, cin mutuncin annabi suka yi. Sannan kuma hadisan, ina suka baro hadisan da suka ce annabi yana ya je gidan wutar, ya leƙa ya ga waye kaza, an yi tafiya da shi, an je da shi gidan wuta, ya leƙa ya ga waye a wuta a kaza? Duk a nan wuta ba ta ci shi ba, sai a nan wajen za a turo har gida a biyo shi da wuta ta kona shi, za a bujiro mai da wutar ta zo ta kona shi. Duk wannan leƙa da ya gidan wuta ya ga wani kaza, ya ga wani, duk a nan wuta bata kona annabi ba sai a nan, saboda ƙarya. To waɗannan hadisan da suka ce annabi ya zai ƙone da wuta muka kawo, ƙarya ne. Billahi allazi la ilaha illa huwa, ƙarya ne, ƙarya ne. In akwai ɗan da zai iya tabbatar da wannan hadisin, duk inda yake, kowaye shi, ban cire hula ba, ko dakta ko professor, kowaye, in zai iya tabbatar da wayannan hadisan da suke magana akan kona annabi, annabi wuta ta iya cin shi, ina jiran shi fito mu tattauna. Kowaye, wallahi ƙarya suke. Ga dai hadisan a cikin Bukhari da Muslim, amma wallahi ƙarya ne, wallahi ƙarya ne. A takaicen takaicewa, saboda kan odiyon yayi yawa, zan takaita karatun a dunkule. Wannan magana ta cewa wai wuta annabi an kusanto mishi da wuta da aljanna, saboda haka an kusanto mishi da wuta gab da shi, sai ya ja da baya dan tsoron kada azaba na tararin wannan wutar ya ƙona shi. Har a ƙarshe yake wa Allah tambaya, wai shin wai ni ma ɗan wutan ne? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wannan maganar ƙarya ce, cin mutuncin annabi ne, ƙage aka wa annabi. Hadisin yana Bukhari ƙarya ne, yana Muslim kuma ƙarya ne. Ba wani abin da nake mai ƙarya ne, akwai shi ya tabbata a Bukhari da Muslim, amma ƙarya ne, ba a yi haka da annabi ba. Ba inda aka taɓa bujurowa da annabi wuta za ta ƙona shi ya gudu, wutan lahira ta ƙona shi, ƙarya ne, babu, ƙarya ne, ƙarya suka yi wa annabi. Mun kawo adillan mu dalilai da suke tabbatar da cewa ƙarya ne. Annabi naman jikin shi ya fi ƙarfin wuta ta taɓa shi, billahi allazi la ilaha huwa, ya fi ƙarfi, ya fi ƙarfin wuta ta ci shi, ko ta duniya ko ta lahira. Annabi naman jikin shi ya fi ƙarfin wuta ta ci. Kuma mun tabbatar da cewa ita wuta ta lahira ana wa mujrimi ne mai saban Allah azaba, ko kafiri ko munafiki ko mujrimi, da ita ake azabtar da mutum da ita. Ba a azabtar da wanda bai ji bai gani ba da ita. Al'adacin Allah fi ƙarfin haka. To ta za a zo azabtar da annabi da ita? Wannan ya ƙara tabbatar da cewa ƙarya ne. Sannan mun kawo hadisan da suka tabbatar da cewa ƙarya ne. Tufka da warwara ma take ciki. Can sun ce kusantowa aka yi da annabi gab da gashi da ita, sai dinga ja da baya. Can kuma sun ce a jikin bango, wani wajen a ƙuryar bango, wani wajen a bayan bango, wani wajen a gaban bango, haka suka dinga tufka da wara. A nan aka jigo masa wato jikin bango ko a garu, wani wajen suka ce a ƙurya, wani wajen suka ce a gaba, wani suka ce a baya, a bayan bangon, a bayan an bujuro mai da wutar ya ganta da aljanna a jikin bangon, a wani wajen a ƙuryar bango, a wani wajen a gaban bangon, a wani wajen a bayan bangon, su su kaɗai. A wani wajen suka ce annabi idan da sallah yayi Sai da sallah ya gani. A wurin kuma suka ce a'a, yana cikin sallar ya gani har ya dinga ja da baya, tufka da warwara. A wani wajen suka ce kusantowa da annabi wuta ka na karanta ga hadisan na gani cikin su din Bukhari Muslim, kusantowa da annabin aka yi gab da gargashi har yana gudun ta yana ja da baya. A can kuma suka ce a'a, a nesa a can cikin wani bango aka nuna mai hoton ta ya gani. Nan sun ce gashi nan Bukhari Muslim na kawo, sun ce me a wutar sai karara aka turo wa annabi har yana ja da baya yana gudu kada ta kona shi, har yana tashi dan wutan ne. Can baya kuma gashi a cikin hadisin Bukhari sun kuma a gefe ɗaya sun rawaito cewa a'a, ba wutar bace, hotonta ne, sura akai kamar yadda kake sura a kamar yadda fitowa da annabi ita akai a siffa irin tsari ta TV, yanda za a ma TV za ka yi kallo a TV ka ga mutane da sauransu, wanda kana fasa TV a ƙarshe sai ka ga wayoyi ne a ciki. To irin wannan tsarin aka wa annabi, ba asalin wutar ba ne. Ma'ana a wancan a wani hadisin sun rawaito Abu da Muslim sun rawaito cewa wutar ce karara. A wani hadisin kuma cikin Bukhari sun rawaito cewa ba wutar bace karara, hotonta ne, surar ta kawai aka ba wutar bace. To iya wannan tufkar wurin ma ya isa da gane cewa ƙarya ne, ƙarya ne, ƙarya ne, billahi allazi ƙarya suke yi. Iya wannan tufka da wurin. Sannan gashi mun kawo cewa shi fa azumi ɗaya sun rawaito cewa azumi ɗaya in kai Allah yana nisanta ka tsakaninka da wuta tsawon tafiya shekara 70 in kai azumi ɗaya. Sai kuma gashi an ce annabi shi kuma ana kusanta mai da wutar ma har ma yana tuhuma kansa ma yana tambayar Ubangiji ko shi dan wuta ne shi ma. Inna lillahi, wannan magana ta muni a bakin su ga sunan na kawo cikin Bukhari Muslim. Kaga wannan ya tabbatar da ƙarya ne. Sai kuma suka ƙara rawaitowa wajen sujjada, gashi nan a cikin Bukarin, wajen da in kai sujjada, sujjada kawai alamar sujjada suka ce ba ta ƙonewa, duk cikin adam zai ƙone amma banda alamar sujjada a cikin mutum. Amma shi kuma ga annabi wuta kuma za ta ƙone ta ci naman, amma kuma ga fa alamar sujjada ba ta jikin wani gama gari gama gari a cikin mutane, alamar sujjada ba ta ƙona shi ba, amma kuma ga annabi wuta za ta ƙona shi, har yana gudu na da bayan tsoron kar ta babbaka shi, har yana cewa shi ma dan wutan ne, yana tambayar Ubangiji. Haba mana, billahi allazi la ilaha huwa, ƙarya suke. To iya wa'annan abubuwan da na kawo akwai dalilai da yawa, amma iya wannan saboda tsayin audio, wato iya wannan ya isa ka tabbatar da cewa ƙarya suke wa annabi, cin mutunci ne suke wa annabi. Kuma su a wajen su Musa wannan wai shine wai ka zage sahabbai, wai ka raina Bukhari da Muslim, wai dan ka Musa wannan. To an Musa din, an raina su, an Musa, an raina su, ƙarya ne wallahi tallahi ba ai haka ba, wallahi ba wata wutar ta taɓa annabi, ƙarya ne, ƙarya ne, ƙarya ne, tatsuniya ce. Kai tatsuniya ma ta fi wannan. Muna faɗa muka ce tatsuniya wasu na jin haushi, to tatsuniya ma ta fi wannan, wallahi ƙarya ne, ƙarya ne. Inda ɗan da ya sai tabbatar da wannan maganar cewa wai annabi wuta ta ƙona shi yana da baya yana gudu, har yana tambayar Ubangiji shi dan wuta ne, shi ma dan wutan da za a turo mai wuta ta kona shi. In akwai dan da ya sai tabbatar da wannan ya fito. Na faɗa ko dakta ko professor ko ɗan iska ko nagari ko a cikin ƴan majan nan ko a cikin yaran nan marasa kunya, duk wanda za a turo ina shirye ya fito mu tattauna da shi. Na ce ƙarya ne, ƙarya aka wa annabi. Ba wata wuta a duniya da lahira ta ita ta ci naman annabi, billahi allazi in ko wuta ta ci naman annabi wallahi daraja ta yi, daraja ta yi. Ga Annabi Ibrahim can wuta ba ta ci naman sa ba, ta duniya ma ba mata lahira ba. Sai kuma annabi wanda kowa ya sani, duk wanda kaga wuta ta ci shi mujrimi ne, fasiki ne, mai saban Allah ne. Musulmi wuta ba ta ci shi. Sun faɗa da kansu, sun faɗa, an rawaito hadisai sun tabbata, ayoyi sun tabbata, mu'mini baya shiga wuta, wuta ba ta taɓa shi. Sai ga annabi za a mai azaba a wuta, azaba da wuta tun a duniya. Me yayi? Me yayi? Makaryatan banza, makaryatan waje. To da haka muke cewa hadisin yana Bukhari yana Muslim, amma tatsuniya ce, ba a yi haka da annabi ba, ƙarya ne. Duk wanda ya jawo shi ya fito mu tattauna da shi. Hadisin yana Bukhari yana Muslim, ƙarya ne, ba a yi haka ba. Cin mutuncin annabi ne, ko ma waye ya faɗa ya ci mutuncin annabi, ƙarya ne, ba a yi haka da annabi ba. Ba wata wuta ta taɓa mutuncin ta taɓa annabi, ƙarya ne. Mun ce wannan cin mutuncin annabi ne, zagin annabi ne, wulaƙanta annabi ne, ƙasƙantar da annabi ne, ba wa kafirai dama ne su ci mutuncin annabi. Mu ƴan Ashabul Kafin muna fitowa muna cewa wannan hadisin ƙarya ne, ba wata wuta ta ci mutuncin annabi.
Babu wata wuta ta taɓa naman annabi, ba ma annabi ba, wani nagari ma wuta ba ta ci naman shi ba, balle ci naman manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To muna cewa ƙarya ne. Saboda haka muna ƙara faɗa, duk karatun da ne zai faɗa, duk hadisin da ya zo a cikin Bukhari ko Muslim, tunda dai waɗannan da ake ta muna ƙarya su ne manyan littafai a sahun kutubi, duk hadisin da ya zo a cikin Bukhari ko Muslim in dai ya saba da Alkur'ani, ya saba da mutuncin annabi, ya ci mutuncin annabi, ba mu ba wannan hadisin, kuma ƙarya ne. Duk hadisin da ya zo a Bukhari da Muslim in dai ya daidai da mutunci da kima da daraja ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, yayi daidai da kima da daraja ta manzon sallama da koyarwar Alkur'ani, muna karɓa da wannan hadisin, mun yarda da shi. Saboda haka ba ma cewa dukkanin hadisin Bukhari da Muslim rusassu ne, ƙarya ne, a'a, mun yadda akwai ingantattu, sai dai akwai tatsuniya da ƙarya da cin mutunci da makirci da wulaƙanci da iskanci a cikin wannan hadisin. Ga irin wannan abu, ka ce wa annabi wuta ta ci shi, annabi ba kai ɗan iskan ina ne zaka ga annabi irin wannan magana? Ka ce wai annabi wuta, wuta, wuta ta lahira, wai annabi yana gudunta, wai za ta ƙona shi, wai har yana cewa shi ma ɗan wutan ne, yana tuhuma kansa, yana tambayar Ubangiji shi ma ɗan wutan ne, bai ma sani ba. Ga kuma can kun ce wai azumi ɗaya yana nisantar da mu daga wuta, kun zo kun ce kuma wajen sujada, alamar sujada Allah baya ƙona shi, amma kuma zai ƙona annabi. Mutsiyatan bayi, shi za suka kulle Maulana mai wa'izina. Dan me? Dan shi ta yada irin wa'annan iskancin da rabin mutuncin suna ɗora mutane akai, suka kulle shi su ci gaba da iskancin suna wulaƙanta annabi. Shi sa fitowarsu zai tashi kiyamu daga wannan 'yan iskan hadisan. Kuma billahi allazi la ilaha illa huwa, sai dai ku kashe mu dukka. Mun dinga tsarkake annabi daga wannan rashin mutunci, mun dinga tsarkake annabi. Kuma dan dai lokaci yayi ya ja ni da ayoyi zan kawo sosai da suke ƙara rusa wannan hadisin, amma dai gashi nan a karan kansa ya rushe kanshi da kanshi. A bashi da iya tufka da wara, a bashi da iya tufka da wara take cikin hadisin ya rusa shi. Saboda haka a ƙarshe ina ƙara mana fatan alkhairi. A zan dakata a nan sai darasi na gaba insha Allah. Ubangiji Allah ya samu dace, Allah ya ƙara mana ƙaunar sayyidina sallama, ƙara mana ƙaunar manzo sallama, ka fito mana da malamin Maulana mai wazi na lafiya, ka kare mutuncin shi da kimarsa. Barista Hashim Fage, Ubangiji Allah ka ci gaba da kula da shi, ka ci gaba da kare shi, ka ci gaba da taimaka masa, ka ci gaba da bashi madadi, ka tsare shi daga dukkanin wasu makirai. Allah ka haɗa shi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.